أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد, uwa wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 11 ne ga watan Jumada Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da wato 25 ga watan 1 shekara 2021. Ƙarƙashin wannan mu'assasa inda muke gabatar da darasi cikin littattafai guda biyu. Littafi na farko a ƙa'idu Shi'a al'imamiyya al'ithni a shari'a su'alin wa jawabun na babban malami Profeso bin Nasir As-Sa'ad. Sannan mu zo mu gabatar da littafin Tambihu Ulul Albab na babban malami Malam Habibu, Allah ya ƙara masa imani da kuma lafiya. A yau za mu yi littafin Tambihu ne kaɗai saboda wasu uzuri da suka gito yanzu nan. Amma kafin wannan, shine majalisi na 20 ko 30 daidai. Kamar yadda wanda suke bibiyar wannan makaranta suka sani, a duk 25 ga wata akwai alƙawura da mutane suka ɗaukar wa kansu tsakaninsu da Allah za su ba wannan addini gudunmuwa ƙarƙashin abin da wannan makaranta take yi. Muna magana ne cewa waɗanda suka yadda da abin da makarantar take yi. A wanda bai yadda ba, ba ta kai muke yi ba, kuma ba neman yadda ka muke yi ba, kuma ba ma gudun wai dan za ka zage mu ko ka je ka yi ɓatanci dan ka ji muna maganan kuɗi daga 25 zuwa a wannan matsalar ka ce, wannan damuwar ka ce. Mu yanzu zagi in za ka yi ta yin shi da bakan magana ya taɓo sama ta bakwai, me zai rage mu da shi? Ba abin da zai rage mu da shi. Saboda haka yan uwa, kamar yadda kuka ga cewa yanzu wannan watan ya faru na Januwari, yanzu ya ƙare, ya kai 25. Wala yadda rayuwar ta faru haka za ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Rum, ya ce mana: Allahu alladhi khalaqakum min da'afin. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ku daga rauni. Ɗan adam, matakin farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce min da'afin ɗin nan, daga rauni, za ka ga halittarsa daga ɗigon mani da'af ne, rauni ne. Ka gani? Jini, sai mudga, fitowarsa jariri, dukka yana cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatarwa da ɗan adam ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. To kana gane haka ta yadda yau idan kana da tinkiya ko akuya a gidanka da ta haihu a yau ɗin nan, a yau kuma abin da ta haifa zai tashi ya ci gaba da gudu da tsalle-tsalle. Ya aka yi dabbar da aka haife ta yau za ta ci gaba da gudu da tsalle-tsalle tare da dabba ce, amma ɗan adam a haife shi yau bai isa ya gudu da tsalle-tsalle ba? Sai dan abin da Allah ya faɗa ɗin nan shine Allahu alladhi khalaqakum min da'afin. Allah shi ya halicce ku daga rauni. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Bayan raunin ne sai ya sa ma ɗan adam ƙarfi. Wanda thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Bayan ƙarfin sai Allah ya sa wa ɗan adam rauni, sannan sai furfuruwa ta biyo baya. Sai ya ce ya khluqu ma yasha'u. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama. Wa huwa al-alimul qadir. Sannan Allah masani ne kuma yana da iko. Ka lura da kyau ka gani. In mutane suka lura da kyau za su ga rayuwar ɗan adam fa, yadda ka ga rana tana fitowa ta je ta faɗa a neme ta a rasa, to haka rayuwar za ta faru ta ƙare. Sanda rana za ta fito da safe, Za ga tana fitowa ne da da'a, rauni, a hankali a hankali. Idan ta kai ƙarfe 10 na rana, ƙarfinta ba daidai yake ba lokacin da take ƙarfe 8 na safe. Ɗan adam a lokacin da ya kai shekara 10, ƙarfinsa ba daidai ba ne a lokacin da ya zo duniya yana shekara 2 ko 3. Za ka ga ƙarfin ƙaruwa yake. Yayin da rana ta riga ta kai ƙarfe 12, za ka ga ƙarfinta ba daidai yake da kuma lokacin da take ƙarfe 10 ba. Kamar yadda ɗan adam lokacin da zai kai shekara 18, za ka ga ƙarfinsa kuma ba daidai yake sanda yake shekara 10 ba. Da ga abin yana ƙaruwa. Sanda aka ce maka azahar ta yi, bayan azahar kafin la'asar, to lokacin rana ta kai iya maƙurar ƙarfinta. Haka ɗan adam shekara 25, 30, 35, 40, balaga ashuddahu. Rana la'asar na yi tana juya baya la'asar. Duk wani mai hankali a duniya ya san bayan la'asar rana ko da an ganta da haske gawu, to ƙarfinta ba ƙaruwa yake ba. Amma a yaushe ne za ta bayyana ga mutane? Ka jira ka gani, da zaran ƙarfe 5 ta yi, 5:30, duk wanda ke kallon rana a duniya ya san ƙarfinta raguwa yake yi, ba ƙaruwa yake ba. To ɗan adam da ya kai shekara 45, 50, 50 na juya baya, ko da ka ga mutum a tsaye da ƙarfinsa, to ka san cewa wallahi ƙarfinsa ba ƙaruwa yake ba, raguwa yake. Da ya kai shekara 55, 60, duk wanda ya kalle shi a duniya dole sai ya fahimci cewa komai nashi ya riga ya fara tafiya yanzu, ya fara ja baya. To yadda ka ga rana ta bi wannan matakin zuwa an jima a neme ta a rasa, to haka ɗan adam Allah yi masa wannan tsarin, shi ma haka kwatsam sai ka neme shi ka rasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir." Shi yasa zaka ga bayan ayar Allah yana gama sai ya ce, "Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a." To zan haka gudanuwar dare da wuni, ‘yan uwa, yana nuna yadda Allah yake da iko cewa komai haka ya faru haka zai ƙare. To da haka ne muke kira cewa kowa ya tashi ya yi ƙoƙari ya gina ma kansa lahiran nan. Wallahi ka rayu a cikinta, ran da ka barta ba wanda zai yi aiki don ka don ya gina maka ita a lokacin da kai baka gina ta ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al-Imam Muslim ya kawo hadisi cikin wato Kitabuz Zuhd war Raqa'iq, yake cewa Mutarrif yake cewa daga babansa ya ce, "Ataitun nabiyya, na zo wajen annabi, huwa ya qara'u alhakum at-takasur." Alhalin annabi yana karanta alhakum at-takasur. Qala, yake cewa, yaqulu ibnu adam, dan adam yana cewa, mali mali, dukiyata dukiyata, kuɗina kuɗina. Sai ya ce, wa hallaka ya ibna adama min malika illa ma akalta fa afnaita. Ai baka da wani abu na dukiyarka sai abin da ka ci ya ƙare, aw labista, ko abin da ka sa, fa ablaita, ka tsufar da shi, aw tasaddaqta, ko kai sadaka, fa amdaita, sannan ka wuce ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da annabi yake bugawa sahabbai wannan misalin, ya ce da yawa yawan ku kun fi son dukiyar magadan ku sama da taku. Sahabbai cewa suka, ya Rasulullah, za a ce mutum ya fi son dukiyar magadansa sama da tashi? Sai annabi ya ce musu, ai wacce kuke ƙoƙarin ku bari ba taku bace, ta magada ce. Wance kuka yi shine naku. An ce a taimaka, kana da naira 100,000 a aljihunka, sai ka ɗauki 5,000 sai ka bayar. Kaga saura 95,000. Allah ya kiyaye. Yanzu mautul fuju'a ake yi, kwatsam sai ka kwanta sai ka faɗi ka mutu. 5,000 ɗin da ka ɗauka ka bayar lafiyar kalau ita ce taka, ko 95,000 da ka bari? Kaga 5,000 ɗin ce taka, 95 ba taka ba ce, ta magada ce. Kuma ba wani wanda ya ce dan ka mutu ka bar kuɗi za a gada, akwai lada a wajen Allah. A'a. Shi yasa kaga Allah yana cewa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi kafin mutuwa ta zo. Lokacin da mutum zai yi dana sanin da babu kuma lokacin da zai dawo ya ainihin wato gyara. Haka ƙarƙashin wannan ne muke tunatar da mutane cewa yau 25 ga wata Kuma za mu sanar kamar yadda muka saba sanarwa insha Allahu. Da haka wannan makaranta tana magana wanda suka yadda da abin da take yi ne, ba wanda ba su yadda ban baka yadda ba dama ai ko karatun ba mu ce dole sai ka saurara ba, wallan tana ka bata gudunma, ai ba mu faɗa maka ba. Da haka a account number ɗin da za aka saba tura kuɗi dama karanci daga ₦1,000 abin da ya sama, shi sa muke cewa wanda suka ɗauki alkawarin cika nasu alkawarin dubu, wasu ma na shekara suke bayarwa, ko da sun ji mun yi sanarwa ga mammiya saƙon ya zo musu, to su saƙon bai shafe su ba, in dai ba ziyada za su yi ba, sai ya zama lilladina ahsanu da husna wa ziyada. Da haka akwai 002733 wato 2918. Idan ana buƙatar nambobin da za a kira, ta ko waɗannan nambobin 080 wato 23288069. Sannan akwai 080 wato 309752 sai 92. Sannan akwai 08067 a 657186 sai 70, sai 08037839450. Wanda suke Nijar suna iya tuntuɓin wannan namban, akwai wato 96 bakwai a 96 bakwai a 6 96 sai 97 3066. Bari sake maimaita wannan: 96973066. Sannan wannan mutanen Nijar kenan. Sannan akwai Ghana, akwai 02443 sai 93754. Wanda suke Benin akwai 979892 sai 06. Wanda suke Togo akwai 92727230. Sannan wanda suke Kamaru akwai 650976960. A wanda suke ainihin wato wayansu akwai musamman ƙasashe guda ainihin wato biyu wanda ya haɗa da ƙasar abin nan Gabon, akwai +24107068104. Wannan namban Malam Muhammadu Buzu daga ƙasar Gabon. Sannan akwai daga ƙasar Mali, akwai Malam Attahiru Duka, wanda shi kuma plus ne 22374431812. Muna roƙon Allah ta'ala duk wanda yake saka kuɗinsa, akwai wani Musa Jibrin, akwai ƙarashin sunansa ba zan ƙarasa ba don ban sani ba ko bai a so a sani. Za ka ga GCA sai kuma ko KACG, ƙarasa ni na sani. Wani bawan Allah na lura kusan duk ranar duniya sai kaga ya saka ₦1,000 akawun ɗin nan. Kullum wani lokaci za ka ga sau biyu yake sakawa, ya saka da safe, ya saka da yamma kullum. Yawa Musa Jibrin, ina ganin sunan haka na gane abin da ragowar sunan yake nufi. Da haka ɗan uwa Malam Musa, muna maka fatan alheri, kuma da son samu ne ɗaya daga cikin waɗannan lambobin ya kamata a ce ya kira, duk da mun san cewa yana yin dan Allah ne, kuma Allah ko muna kyautata zato Allah ya sa kuma haka ne. Amma lallai na kiyaye haka, kaga aiki ko kaɗan ne ka riƙe shi ka dawwama a kansa, to abu ne da Allah ma yana son haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yana son haka. Lallai wannan bawan Allah na kiyaye duk ranar duniya sai kaga ya saka wannan kuɗin, ko kuma kaga ya saka so biyu, ya saka da safe ko ya saka da rana, amma dai gari ya waye bai saka ₦1,000 nan ba. Na kiyaye wannan, zaka ga abin da wahala gaskiya. To da ka dan uwa Malam Musa, muna maka fatan alheri. A za mu tashi albabu sani.
Kafin mu tashi albabu sani, akwai ɗan uwa Alhaji Abdulsamad daga Niger. Alhaji Abdulsamad ɗaya ne daga cikin 'yan uwa da suke dafa mu wannan tafiyar. Shi ma na samu labari ta hanya ingantacciya cewa ya fita ƙasar waje neman magani, ba shi da lafiya. A Alhaji Abdulsamad, muna maka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala da ijar rabu Annabi Ayuba da rashin lafiya ya ba shi lafiya, kai ma Allah ya baka lafiya. Sannan akwai a ɗan uwa Malam Jamilu Albani, wato Diji, shi ma na samu labari an ce ba shi da lafiya, yana Misra. Da haka wannan makaranta, Malam Jamilu Albani, tana maka fatan alheri cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya, Allah kuma ya sa fara ne. Sannan ba za mu manta da babban malaminmu Malam Abubakar Gira Argungu ba, cewa yana ƙasar waje, shi ma ya fita neman magani, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya bashi ainihin wato lafiya. Yadda malam ya fita, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya ya dawo don ci gaba da fafata aikin da'awa da addini. To malam ya ce albabu sani, wanda suke da littafi a hannunsu a shafi na 40 daidai. Na sha'atu Tijjani, tasowa Shehu Tijjani, wa hayatuhu, da rayuwarsa, wa sababu tardihi, da kuma dalilin da yasa aka kore shi.
Na'am.
Fihi, a cikinsa akwai arba'atu fusulin, fasali guda huɗu.
Na'am malam.
A to kai dan an ce an kori mutum sai ka ɗauka cewa rashin gaskiya ne? Ai ta yiwu shi yake da gaskiya yi.
Ko malam.
A to annabawa nawa ne Qur'ani ya ba da labari an kore su? Ba gashi la nakhrijannakum min ardina aw la tu'udunna fi millatina ba?
Haka ne.
Ba yana nan ba? Ai yana nan.
Haka ne.
Ka san ita wannan makaranta ta ginu kowa yi masa adalci take.
Na'am malam.
Ko mun saba da kai a fahimta, in maganan gaskiya ta zo dole ne mu yi ta.
Na'am malam.
To yanzu sai a jira sai a ji. Malam ya ce alfaslul awwal, man huwa abuhu, wane ne baban Shehu Ahmad Tijjani?
Na'am.
Al-Abbas, wato man huwa Abul Abbas kai Ahmad Tijjani, wane ne Abul Abbas Shehu Ahmad Tijjani? Kaga ko alkunyar su sai ta zo ɗaya da Ibnu Taymiyya.
Na'am Abbas.
Ibnu Taymiyya ana ce masa Abul Abbas, Shehu Tijjani ma alkunyarsa shine Abul Abbas.
Na'am.
To shine malam yake cewa huwa Abul Abbas Ahmad bin Muhammad bin al-Mukhtar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim at-Tijjani. Wuli da an haife shi shekara ta 1150. Duk rigiman nan da ake da duk bala'in nan fa da ake yi ba, Muhammad bin Abdulwahab ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Ko da Shehu Tijjani izo duniya, lokacin Muhammad bin Abdulwahab yana da aure da 'ya'ya, ya haifi Shehu Tijjani. Duk fa wannan fa matsayin fa da ake da shi fa, da wannan rigimar da ake ta yi kan ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani ba, gabaki ɗaya fa Shehu Tijjanin nan fa Muhammad bin Abdulwahab ya girme shi. Muhammad bin Abdulwahab ya girme Shehu Usman dan Fodiyo da kusan shekara 52. Amma yadda aka juyar da al'amura, kai ka ce Tijjaniyan nan ita ce asalin addini, shi Muhammad bin Abdulwahab shi ya zo da sabon abu.
Na'am malam.
Bayan su suka zo da sabon abu, shi Muhammad bin Abdulwahab har ya bar duniya bai ma san wata jama'a sunanta Tijjaniya ba, bai sani ba, wala bai santa ba.
Wallahi. Haka ne malam. Na'am.
Sai bayan da ya bar duniya ne sannan kuma daga cikin masu tsananta gaba da shi akan shi ya yi magana ne a dunkule jumlatan akan sufanci, inda yake ba daidai ba yi magana a kansa. Kuma mun ba ma condemning ɗin abin da ya shafi harkar sufanci ga baki ɗaya. Kaga wannan littafin nazaratun ne fi tasawuf, nazaratun ne akan abin da ya shafi harkar sufanci, wanda ko su Ibnu Taymiyya sun kasa shi gida biyu, ko bambanci da kuma wannan babban malamin wa yake da suna al-Imam Shatibi a cikin al-I'tisam, wanda in Allah da in na samu lokaci duk zan karanto maganganun su a gane cewa ba wai fa sufanci muke yaƙa ma, a'a, abin da ya shiga cikin sufancin na ɓanna shi muke yaƙa.
A cire shi. Na'am malam.
Domin za ka gani to duk rigiman nan fa da ake yi fa baki ɗaya ba, akwai wanda ya ji na ja ishiriniya, waya zan ja ishiriniya bayan ban yarda da ita ba, shi ai mai ishiriniyan nan ɗan ɗarikar Tijjaniya ne. Na ce to kai in ban da jahili ne, Alfazazi ya mutu hijira 620, an haifi Shehu Tijjani 1150, ta yaya za a wanda ya zo 1150 ka ce wai shi ne Malamin wanda ya rayu shekara ya rasu 620. To sai suka yi runtu, suka ma ɗauka kai duk wani mutum ma fa da iya ba annaba a duniya fa ɗan Tijjaniya ne. Ba wani wanda zai yaba annaba na kirki in ba ɗan Tijjaniya ba. To duk rigiman nan fa da ake ta kai malam Allah da hikima yake. Da Shehu Tijjani ya riga Muhammad bin Abdullah da mun shiga uku. Za a yi ta maimaitawa ne ana cewa masu sabon addini. Inda ma na haka suke cewa izalan yaushe ta zo? Eh, sabon addini. To in haka ne shi ma yaushe aka haife shi? 1150 ne ba. Sai da annabi i shekara ƙarni wajen sama da ɗari, 1150 aka haife shi, wajen ƙarni 10 aka yi, 12, 12, 1150, kusan ƙarni 12 aka yi ana addini sannan ya zo duniya. To shine malam yake cewa gashi nan undur, ka duba tarihin wuladatihi fi Rima, tarihin haifuwarsa a Rimahu al-munfasal an hamish Jawahir al-Ma'ani, ishraf maktabat al-buhuth, الفصل 36 في ذكر فضل شيخنا، a mujalladi na biyu, shafi na 403. To shine malam yake cewa min alhijrati, na hijira, bi qaryati Aina Madin, a wani gari ana ce masa Aina Madin, alwaqi'a wanda ya auku yanzu fi junubil jamhuriyatil jazairiyya, a kudancin wato jamhuriya ta ita Aljazair al'an yanzu. Nasha'a Abul Abbas, shi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya taso bi hadhihi alqarya, a wannan garin, wa rahala fi talab ilmi, ya tafiya wajen neman ilimi, ila biladin idda, zuwa ga garuruwa masu yawa. Wa ta'assara fi asfarihi, ya tasirantu a cikin tafiye-tafiyensa, biman iltaqa bihi, ga wanda ya haɗu da shi, min mashayikh turuq sufiya, daga cikin malaman ɗariƙun sufaye. Wa akhadha tariqata, ya karɓi ɗariƙa, an iddatin minhu, akan da yawa daga cikin malamai. Shi fa ya tarar da ɗariƙun wasu sai i karɓa, daga baya sai i watsi da ita, sai ya kawo tashi. Sai aka ce ita ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce katima ta ɗariƙu, wai daga ita ba wata ɗariƙa da za ta ƙara zuwa. Ba fa wahayi ba ne na Ƙur'ani ya ce, ba fa hadisi ba ne na annabi fa, a'a, ita ce katimar ɗariƙu. Sannan suka kawo ta hatta a ɗariƙun suka nuna duk ta fi ɗariƙun falala. Ɗariƙun sufaye za a ce maka eh, duka sun tabbata daga gurin ko daga gurin Allah ne ko annabi ne, wallahu a'lam. Haka suke cewa wai adadin manzanni da annabawa to adadin ɗariƙun waliyan Allah. Amma fa daga ƙarshe idan ka shiga Tijjaniya, saboda bala'in kishin da take da shi, in ka fita akwai matsala. Wannan ya ce a duba Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur Rima, nuskatul maktabatu sha'biyya, a mujalladi na 1, shafi na 50 25, shafi na 57. Sannan ka duba Majallatul Manar a shafi na 26, 760 da ainihin wato da tara, ko mujalladi na 20 a shafi na 720 da ainihin wato tara, wa abahasu hay'atu kibarul ulama, mujalladi na ainihin wato 6, shafi na 9. To shine yake ta ya kulu Dr. Muhammad Tahir Mai Gari, Mai Gari yana faɗa, wanda rahimahullahu, sun ce sun kai da Dr. Tahir Mai Gari. Bari duba nan gurin akwai littattafai a kakkada, bari ɗauko su da kaina. Karka da bari ɗauko su da kaina. Eh, duk da na ga lokaci yana so ya mana tsiya, za mu ce ne ko ya mana halin nasa. Wannan Ƙur'ani.
Riƙe shi mana sai yawa.
To nan gurin a kaga littattafai ne wannan. Akwai.
Ko wani babban malami daga cikin malaman Tijjaniya da yake ba ɗariƙar Tijjaniya kariya, shine Rijal wa Aurat fi Dhilli Sahibul Fadilati Tijjaniya, wanda Sheikh Muhammad bin Abdullahi, Sheikh Muhammad bin Sheikh Abdullahi Tijjani ya rubuta. To yana so ne in dan har yanzu daganan da suke gani, kaga wannan littafin shine, ka gani, shine wannan. To sannan ga wannan littafin da in rubuta, Huwiyatu Sufi min Khilal Sufiya, wanda shi Sheikh Muhammad Walid Sheikh Abdullahi Attijani in rubuta. Sannan da kuma wannan littafin Adwa ala Asalati Wufqati Tariqati Tijaniya, wanda shi in rubuta. Sannan da kuma Ar-Raddu bil Hadith wal Qur'an alama fi kitab Mai Gari an Najeri min az-Zur wal Buhtan. Kaga saboda ina kawo musu wannan ne saboda duk abin da wani ɗan Tijjaniya yanzu zai rubuta wajen yin raddi ga Ɗahiru Mai Gari, to akwai waɗanda sun riga shi. Kaga Arraddu bil Hadith wal Qur'an alama fi kitab Mai Gari an Najeri min zuri wal buhtan, cewa yayi kiran ƙarya, yayi zu. Kaga wannan littafin ne wanda shi ya rubuta. Sannan ga kuma wannan littafin nashi, Maza an Sheikh Ibrahim, wanda Inyas ba shi wannan shi rubuta. Ga raguwar littattafansa can wanda ga raguwar littattafansa can don su gane akwai littattafan da har yanzu suna kan hanya za su ƙaraso, suna zulu, suna nan a jirgin ruwa a kwale-kwale. Sannan akwai waɗanda suke nan wajen har yanzu wallah duk turka-turkan nan da ake kuɗe ba mu buɗa ba mun karanto me ke ciki. To duk abin da za ka yi wannan a rubuce-rubucensa ya yi ƙoƙari wajen ya ba Tijjaniyan nan kariya da kuma yin raddi ga shi mai Ɗahiru Mai Gari. Amma duk da Allah ya haɗa mu da wani daga cikin kinkima kinkima zai ba tafiyar kariya. Ai shi yasa hanyar da nake maganan manyan su fito ne, ba wannan ƙananan yara ba. Wani mahaukaci ka zo kana maganan cewa wai hanyar ilimi, kana cewa wai hanyar ilimi ai ba ƙwaya ɗaya ba ce. Wai kaga hauka ne. Wanda zai zo ya ce maka ana wahayi har yanzu, ilhama, mala'ika mana iya zuwa ya kawo maka saƙo ka gan shi kiri da muzu. Ka san ba magana karatu ke, magana hauka yake, ka gani. Sannan wanda zai zo ya kawo abu ya ce addini ne, kuma ya ce maka kai za ka kawo hujjan ina aka ce ba zai zama addini ba. Ka san kawai ko da ka ji yana jan baki, yana jan ayoyi, to yana yin abin da yake iyawa ne. Amma abin da ake ce masa ilimi da ka'idarsa, kwata-kwata bai ma san ka'idar ilimi ba. Amma wanda ya san ka'idar ilimi, duk wanda ya faɗa abu ya lizimce shi, shi ya kamata ya kawo dalili. Ka gani, me yasa da Yahudu suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, Allah ya ce musu tilka amanihum qul hatu burhanakum, ku kawo dalili. Ai da sai Allah ya ce to ni da kuka ce ku duk da kun yi da'awa, to ku jira bari in kawo dalilin cewa ƙarya kuke, ba za ku shiga aljanna ba. To shine yake cewa rahimahullahu, fa inna Ahmad Tijani wulida, an haife shi bi qaryata Aina Madi, an haife shi a shekara ta 1150 miladiya, 1737, min abin arabiyin, babansa balarabe ne, wa ummin, da mahaifiyarsa, tun sabu ila ƙabilati wato Barbariya, tusamma Tijanata, ana ce mata Tijana, taskunu bi qurbi Tilmisan, tana zama a kusa da ainihin wato garin Tilmisan, fil jamhuriyatil Jazairiya, a jamhuriya ta Jazair. Wa kana Salimul aljadd rabi, Salim shine kaka na huɗu da Sheikh At-Tijani. Huwa awwal man sakana qaryata Aina Madin, shine farkon wanda ya fara zama wannan garin na Aina Madin, min ajdadihi, daga cikin kakannin Shehu Tijjani. Thumma ba'da an assasa Tijjani, sannan bayan shi Shehu Tijjani ya assasa tariqatahu, ɗariƙarsa, idda'a annahu sharifun, sai ya da'awar cewa shi ma sharifi ne. Kamar yadda ko a nan unguwar yanzu akwai maƙaryatan da ni na san wasu ma tare muka taso da su.
Amma lokaci ɗaya kawai sai na ga mutum ya juya ana ta masa jadda jikan ma'aiki.
Jikan Nana.
Eh, jikan Nana.
Sharu ba.
Wallahi a nan unguwar ta Tudun Wadannan akwai waɗanda na san tare muka aka taso da su, na san iyayensu gaba da baya, ba wanda yake da alaƙa da annabi in ba alaƙa ta addini ba, amma yanzu suna nan sun juya jikokin annabi ne, jikokin annabi ne.
Sharu ne.
Shi yasa zaka ga daga su sai 'yan Shi'a. Wannan zindikin mulhidin na Kano Abdul Jabbar yanzu shi ma ba an fara da awance shi jikan ma'aiki ba ne. Shi ma Zakzaky an fara da'awa cewa shi ma jikan ma'aiki ne.
Musawi ba.
Eh, Almusawi. Lokaci yayi ko? To ana nuna lokaci yayi, amma wannan gabar ya kamata darasin gobe hatta irin su Abu Tabule ko Tabule ne Sharu.
Malam Habu ta ɓule ba. Sharu.
Yanzu dan Allah ku kalli wannan dan iskan mujrimin na Mina wanda ya zo ce sai na Umar kafiri ne, wai shi ma nan ka kalle shi baki tukururu da shi.
Baƙin kahiri.
Ga annabi a kwance a kabari fa da shi suna kwance, amma yana cewa wai abokin annabin da suke kwance a kabari wai kafiri ne.
A rauda.
Ka kalle shi dan Allah, ka kalle shi, ka kalli wannan a ce maka wannan jikan annabi ne.
Ga
Dan Allah an mutunta annabi ko an wulaƙanta annabi? To amma ya za a yi tunda manyan sun yi ba dalili, su ma na kasan dole su. Ni ma in a tafiyar nake gobe in nace jikan annabi ne,
Ta karɓu.
ba akwai wani ba zan kira sunan shi ba, duk da Malam Ali yana nuna lokaci yayi. Ina sauka gidan shi a Lagos. Ya ce mutanen nan shakiye ne. Akwai fa ƙanin shi, ya ce shi ya ɗauke shi ya kai shi makaranta da hannun shi. Wasu ga shi an tashi zuwa wai ya zama sharu. Ana bayani, ana bayani, shi yana ba da labarin rayuwar da ƙanin ya taso. Ya ce shi bai sani ba, shi yana lalata musu abubuwa ne. Daga ƙarshe sai wani ya tambaya ce shi wannan mai bayanin ya waye shi? Sai aka ce ai yayan malam ne ai. Sai aka ce to shi ma ya zama sharu.
Shi kenan. Naɗi ne kenan.
Haka mutanen nan ba suke yi ba. Da'awar kowa jikan annabi ne ta ƙarya ba gaira ba dalili. Sannan mutum ya yi da'awar jikan annabi, sannan kaga annabi ya yi nan shi ya yi nan, faɗa yake da abin da annabin ya zo ya karanta. Da haka in Allah ya yarda gobe za mu ƙarasa bayani a nan wajen da izinin Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.